Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda rikicin zanga-zanga ya dai barki a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, a yunkurin da dubbannin matasa suka yi dandazo suna gudanar da zanga-zanga domin ganin an sako musu wato Nnamdi Kanu, wanda shine dai shugaban 'yan masu fafutukan ganin an kafa ƙasar ta Biafra, inda sojoji da 'yan sanda suke gadi da kuma harbin su da bindiga da kuma tiyagas tare da barkonon tsohuwa. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan zanga-zangan da dubbannin matasan suka fara yin dandazo a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin ganin an sako musu wato jagora Nnamdi Kanu, wanda suke yunkurin ganin sun kafa ƙasar tasu ta Biafra, duk da dai an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da masu yunkurin zanga-zangan ke ci gaba da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja akan ganin an sako musu wato Nnamdi Kanu, wanda daga bisani dai aka fara harbi da bindiga da kuma barkonon tsohuwa, inda aka tarwatsa su da sanyin safiyan yau na ranar Litinin, wanda dama sun bayyana kan cewa a ranar 20 ga wannan wata ta Oktoba za su gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin ganin an sako jagoran nasu, duk da wata babban kotu na tarayyar Abuja ta yi hani da kan cewa kada su sake su fito wannan zanga-zangar, amma su kuma sun yi kunnen uwar shegu, sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun fito gudanar da wannan zanga-zangar. Waɗanda suka shirya zanga-zangar neman a sako jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu da ake zargi da cin amanar ƙasa sun sha alwashin ci gaba da shirin su duk da gargaɗin da hukumomi suka yi musu. Masu shirin zanga-zangar sun sha alwashin gudanar da ita duk da umarnin da wata babbar kotun tarayya ta bayar, wanda ya haramta masu yin zanga-zangar a sassan babban birnin Najeriya da kuma Abuja, inda hatta ita karan kanta dai ƙasar Amurka sai da ta yi kira ga 'yan Najeriya da su guji shiga wannan zanga-zanga, wanda daga bisani ƙasar Amurka ƙarƙashin ofishin jakadancinta da ke Abuja ta gargaɗi 'yan ƙasar ta 'yan Amurka mazauna Najeriya da suke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja akan cewa su guji bin tituna, kuma sannan su tabbatar da cewa wayansu na da caji da kuma kati, saboda gudun kada masu zanga-zangan su afka musu. An dai tsare masu zanga-zangar sun tsara gudanar da zanga-zangar ne tun sun tsara gudanar da zanga-zangar tasu ne a ranar Litinin 20 ga watan Oktoba, wato yau kenan, na wannan shekara ta 2025, domin neman gwamnati ta sako jagoran ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, wanda ake tsare da shi tun a shekara ta 2021 lokacin da jami'an tsaro suka kama shi a can ƙasar Kenya, suka kuma mayar da shi Najeriya domin fuskantar tuhuma akan ayyukan ta'addanci, wanda gwamnatin ƙasar ta Najeriya take zargin sa da haddasa ta'addanci a ƙasar da kuma yunkurin ganin an raba ƙasar biyu, dole sai an ba su ƙasar tasu ta Biafra, wanda gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan IPOB ɗin a matsayin 'yan ta'adda. Injiniya Teful na cikin jagoran gwagwarmayar da suka shirya zanga-zangar, kuma ya shaida wa gidan jarida cewa gangamin nasu na neman 'yanci ne, don haka dole suna buƙatar su samu 'yancin kai. Ya ce za mu taru a Abuja, za mu je mu faɗa wa Tinubu cewa kawai ya ce a saki Nnamdi Kanu a yau a ranar Litinin, dole sai an sako Nnamdi Kanu, kamar yadda suka ce. Suka ce ba mu da damuwa da 'yan sanda, 'yan sanda ma za su raka mu insha Allah, kamar yadda ya ce. Tun da farko dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi masu zanga-zangar da su yi biyayya ga umarnin kotu da ya haramta musu yin gangami a wasu wurare na birnin Abuja da suka hada da mazaunin fadar shugaban kasa Aso Rock da majalisar dokokin tarayya da hedikwatar rundunar 'yan sanda da dandalin Eagle Square da kuma kan titin Shehu Shagari. Duk dai an haramta musu bin wa'annan gurare, amma tun a sanyin safiyan yau Litinin suka fara nuna kunnen uwar shegu. Sanarwar da kakakin rundunar Benjamin Hundeyin ya fitar ta yi gargaɗin cewa rundunar za ta ɗauki matakin doka akan duk wanda ya nemi tayar da zaune tsaye a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kotu ta hana ko dai wannan ƙungiya ko kuma wata ta daban gudanar da zanga-zanga a Aso Rock da kewaye, in ji sanarwar.
Masu zanga-zangar sun yi watsi da gargaɗin 'yan sandan tare da shan alwashin fitowa domin gangamin nasu kamar yadda suka tsara tun da farko. A gefe guda kuma akwai wasu ƙungiyoyi na daban masu kira ga 'yan Najeriya, musamman matasan, su ƙauracewa zanga-zangar ta ranar Litinin yau kenan. Ƙungiyar matasan Najeriya, wato National Youth Council of Nigeria (NYCN), na cikin masu adawa da zanga-zangar, kuma shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙungiyar, wadda ake kira da suna Buhari Ibrahim Shehu, ya shaida wa gidan jarida cewa sun ɗauki wannan matsaya ne don gudun abin da zai iya biyo bayan zanga-zangar. Don haka ba za su taɓa shiga wannan zanga-zanga ba, kamar yadda ƙungiyar ta NYCN na National Youth Council of Nigeria suka yi kira ga matasa su guji shiga wannan zanga-zangar domin babu ruwansu. Ya ce abu ne wanda idan an fara shi kamar wasa baka san inda zai tsaya ba. Zanga-zangar ce akan Nnamdi Kanu, wanda maganar shi tana gaban kotu, bai kamata a ce mun shiga an ƙara tsaye ga abin da ke gaban kotu ba, in ji Buhari Shehu. Ya ce abu ne wanda yana gaban kotu, kamata a tsaya a ga irin hukuncin da ya dace kotu ta ɗauka. Masu shirya wannan zanga-zanga a ƙarƙashin jagorancin ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore sun sha alwashin ci gaba da fafutuka har sai an saki Nnamdi Kanu, wanda fa Nnamdi Kanun nan a baya gwamnatin ƙasar ta ayyana shi ne dai a matsayin kamar ɗan ta'adda mai yunƙurin tada zaune tsaye a cikin ƙasar. Amma su kuma 'yan ƙasar ta can yankin, su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya mazauna can yankin kudancin ƙasar, waɗanda suke yunƙurin ganin an ba su ƙasar tasu, wanda suke son su dole dole ko ma me zai faru sai dai kawai su ga an raba ƙasar a ba su nasu, wato a kafa musu ƙasar tasu mai suna yankin Biafra. Inda kuma gwamnatin Najeriya ta ce sam hakan ba zai taɓa sabuwa ba, a ce ta ya za a ce a raba ƙasa a ba su nasu, ba zai taɓa yiwuwa a ce za a kafa wata ƙasar ta Biafra ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an raba ƙasar ta Najeriya biyu an kafa ƙasar Biafra, ko kuma a'a kwata-kwata ba kwa goyon bayan ganin an kafa ƙasar ta Biafra? Haka kuma zalika dai a can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya, inda cece kucere ya barke tsakanin sanata Ned Nwoko da matarsa Regina Daniel, inda ya bayyana kan cewa ita fa yanzu fa 'yar ƙwaya ce, wanda hakan ne da ya janyo wannan cece kucen. Sanata Ned Nwoko ya mayar da martani bayan bidiyon da ake yadawa kan cin zarafin matarsa. Sanatan ya yi jawabi bayan wani faifan bidiyo da ya nuna matarsa jaruma Regina Daniel tana cikin tashin hankali da ya yadu a yanar gizo. A cikin sakonsa da ya wallafa a Facebook, Nwoko ya karyata labarin da ake yadawa musamman a kafofin sadarwa a Najeriya. Ya ce matsalar da ke tsakaninsu da matar tasa ta samo asali ne daga shaye-shaye da jaruma Regina Daniel ke yi, musamman miyagun ƙwayoyi da kuma giya. Ya bayyana cewa Regina ba ta kasance haka ba tun da farko, amma yanzu shaye-shaye ne ke lalata rayuwarta da dangantakarmu. Sanatan ya kara da cewa Regina ta tayar da hankali a gidansa, ta doki ma'aikata uku da kuma lalata motoci da tagogin gida ba tare da dalili ba. Ya ce ya ba ta zaɓin jinya a Asokoro ko Jordan domin ta ci gaba da karɓar maganinta, inda ba za ta iya samun ƙwayoyi ba. Nwankwo ya kuma zargi abokanta da haddasa rikicin, yana cewa wasu daga cikinsu suna kawo mata miyagun ƙwayoyi. Ya ce a lokacin da yake asibiti da ɗansu Moon, an tayar da tarzoma a gida da Sami, wanda ya kira babban mai kawo mata ƙwayoyi. Sai dai ƙanin jaruma Sami West ya mayar da martani yana zargin Nwankwo da dukan Regina tare da alwashin kare 'yar uwarsa. Ya rubuta cewa inda namiji ke dukan mace, ko da ba 'yar uwata ba ce, zan tsaya in yi faɗa da jini na. Har yanzu babu amsar martani daga Regina ko wakilanta game da zargin Nwankwo da ya yi, wanda ya jawo maganganu a shafukan sadarwa a ƙasar. Regina Daniel da Nwankwo sun yi aure ne tun a shekara ta 2019, auren da ya ji hankalin jama'a saboda bambancin shekaru mai yawa a tsakanin Regina Daniel ɗin da kuma Ned Nwoko ɗin. Inda dai wasu suna ganin cewa kamar Regina Daniel ɗin ta amince ne ta aure Ned Nwoko saboda kuɗaɗe, sakamakon ya tsufa sosai, wanda wasu suna ganin cewa kamar ta amince ne ma ta je ta auri sa'an kakanta, domin ya ma girma babanta, sai dai a ce ya yi sa'a ne da kakanta domin ya yi jika da ita, wanda tun a lokacin da ya auren ya janyo cece kuce, inda ita kuma take ci gaba da fitowa kafafen sada zumunta tana nuna irin yadda suke soyayya da kuma jin daɗin aurensu.
Wanda kuma a yanzu ne da aka samu matsala, sai kuma abin ya ƙara yaɗuwa kafafen sada zumunta akan irin zarge-zarge. Shi dai Kanu Nwankwo ya bayyana, Ned Nwoko ya bayyana akan cewa Regina Daniel yanzu ta koma tana ta'ammali ne da miyagun ƙwayoyi, sannan kuma har giya ma tana sha, wanda hakan ne dai ya sa ya ga ya dace da ta koma a Sokoro ko kuma ta tafi Jordan ta yi.